Zuma ce na sha ta kuma har na baki, lamarin wasu na daban haushi, in na ji dole ne zan saki. Dubo alama a fuskata, wallahi zaki san na soki, ki bar batu na wasa, buri na ni in ganki dama.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Dakan Daka, wallafar Hadiza Di Auta. Kallanta na sake yi na ce, jiya ban yi barci ba Sakina, saboda kalamanki sun hana ni nutsuwar zuciya. Don haka ki yi wa Allah ki dubi girman zumuncin da ke tsakanina da ke. Sannan ke kanki ki yi wa kanki adalci, ki tseratar da mutuncinki a idon duniya da ƙawayenki. Shiru na yi ina nazarin kallon da take yi min a hargitse, gaba ɗaya ta fara ruɗewa, duba da yadda ta miƙe tana kallona da cizon yatsa, kafin ta dawo nuna ni da hannu. Ta kuma sauke shi tana jijjigar da kai. Ban gane abin da kike nufi da jera min waɗannan kalaman ba. To idan ma ya faɗa miki wani abu a kaina, shi yasa kika zo kika saka ni a gaba da maganganun yaudara, kin yi a banza. Dan sai na tona masa asiri, duniya duka ta san abin da ya aikata. Kuma na faɗa zan ƙara faɗa yanzu, babu inda zan je sai na haife masa shegen da ya ƙunsa min a cikin gidansa. Shiru ɗan lokaci ne ya ratsa tsakani kafin na gayyato kuzarin furta abin da nake zaton zai saka ta saduda daga dokin naƙin da ta hau. Kenan zaki so Aminu ya ji wannan maganar? Hanzarin kallo na ta yi kafin ta furta. Ko ya ji, ai ba kai na faro cikin shege ba. Mata da yawa a gari, sai ya je ya nemo wata ya aura, tunda ni tawa kaddarar a gidanki aka yanko min ita. Don haka a nan zan fige kazar wahala, kuma zan je da kaina na faɗa wa mama abin da yake faruwa. Ta ƙare maganar cikin kuka har da durƙushewa a ƙasa, ta dunƙule fuska cikin cinyoyinta. Jikina ya mutu muris, na zuba mata idanuwa kawai, ƙirjina yana ta hawa da sauka. Tsabar tashin hankalin da ya ƙara saka ni jina kamar zan zura da gudu, ko kuma na ɗora hannu a ka na yi ta kwarara ihu, sai na rage jin abin da nake ji. Tsawon mintuna na kasa motsin kirki, idan ba sautin kukan Sakina da ke tashi ba, babu motsin komai sai ƙarar AC da ke aiki. Takun tafiyar Nura da na jiyo na fahimci ya dawo gidan. Da ƙyar na muskuta na miƙe, ina layi na fice daga ɗakin. Tura ƙofarsa na yi, na shiga na zauna a bakin gado tsawon minti 2. Motsin ruwan da na ji a ban ɗaki na gano wanka yake yi. Zaman minti 3.5 na yi kafin ya fito da towel a jikinsa. Yana tsane gashin kansa da wani ƙarami da ke hannunsa. Bai ko kalli inda nake ba, duk da mun haɗa ido tun a fitowarsa. Na miƙe na ɗauki towel ɗin da ya ajiye na nufi ban ɗaki. Zuciyata cike da fargaba na fito na zauna ina kokawa da nutsuwata kafin na yi masa ina kwana. A daƙile ya amsa min yana ci gaba da shiri. Shiru na yi masa har ya gama saka tufafi ya feshe jikinsa da turaruka yana saka hula a gaban madubi. Na ce masa, Binta za ta zo mu je gidan Mama Bilki. Banza yayi da ni har na gama abin da nake yi. Ya ja jakar aikinsa zai fice daga ɗakin. Na yi hanzarin riƙe hannunsa cikin muryar kuka na ce, don Allah ka bar ni na je Nura, wallahi zuciyata za ta buga matuƙar baka bari aka nemo hanyar warware matsalar nan ba. Ki yi abin da kike so, amma na faɗa miki ba zan taɓa aurenta ba, saboda Allah ma baya kama mutum da laifin da bai san ya aikata ba. Idan kana wannan maganar raina ƙara ɓaci yake Nura, tunda kana sane ciki ya bayyana a jikinta, kuma na ganka da ita dumu-dumu akan gado. Dole ka aure ta ko baka so, don dole mu yi abin da asirinmu zai rufu. Kukan da ya shaƙe min sauti ya sa na sake shi cikin ƙunar zuciya, amma hakan bai sa Nura ya tsaya ba. Ficewarsa ya yi ko waige na bai yi ba, sai tashin motarsa da na jiyo alamun ya tafi wurin aiki ya bar da tarin takaici. Jikina na ja na zauna a bakin gadonsa, na ɗauki tsawon lokaci a wurin ina juya abubuwa da yawa cikin zuciyata. Bayan na sha kuka na haƙura don kaina saboda babu mai rarrashi na, sannan na gyara masa ɗakin a gurguje na fito na nufi kicin. Cikin mintuna ƙalilan na haɗa mana abin kari, na saka masa a kwando na fita harabar gidan, na miƙa wa Mansi ya kai masa ofis. Tunda yanayin da muke ciki ya hana shi tsayawa, sannan na dawo na ɗauki na Sakina na kai mata har ɗakinta saboda tausayin ciwon da ta ji a ƙafarta da laulayin cikin da take yi. Barci take yi sharkaf sai da na tashe ta bayan na ajiye mata na yi ɗakina. Wayata na lalubo na kira Binta, ban jira cewar ta ba, na yi mata bayanin rakiyar da za ta yi min, sannan na kashe wayar na faɗa wanka. Sassauƙan shiri na yi, amma hakan bai ɓoye kyawun halittata ba. Na fito shar tamkar babu wata damuwa a cikin raina. Ina tsaka da kurɓar ti Sakina ta fito da shirin fita tana ɗingisa ƙafa. Kallonta na yi cike da mamaki kafin na ajiye kofi na yi jarumtar faɗin, ina kuma za ki je bayan kina fama da kanki? Hawaye na gani a fuskarta kafin ta zuƙe majinar kuka. Tare da saka gefen hannu ta share, cikin muryar kukan ta yi magana tana nufar ƙofar fita ta ce, wurin mama zan je saboda na gaji da abin da kuke yi min, tunda umarnin da nake bi bai yi amfani ba. Dakata Sakina, zance na kenan cikin ɗaga murya saboda lugudan da zuciyata ke yi sosai.
Tsabar kaduwar da zancenta ya saka ni, miƙewa na yi cikin hanzari na isa inda take tare da riƙo hannunta, jikina na rawa na ce, "Dawo ki zauna, ni ma yanzu gidan zan je kuma akan matsalar ce, ba sai kin je kin buɗe mana aiki ba. Ina jin dai ke ma abin nan zai taɓa mutuncin ki ko, don haka ki bar zancen nan a rufe shi, matuƙar kina son ganin mama cikin farin ciki. Saboda babu uwar da za ta ji wannan mummunan albishir ɗin ba tare ta shiga tashin hankali ba. Sannan kina sane da ciwon hawan jinin da take ɗauke da shi. To idan ba so kike yi ki ƙarasa ta da wannan baƙin zancen ba, ki saka wa bakin ki sakata ki rufe ruf, ni zan je da kaina na yi abin da ya dace, ko da hakan zai janyo ta ga laifina. To ki sanar da ita komai, don ɓoyen ba zai yi amfani ba, babu ruwanki da wannan. Ke dai ki ƙara kare mutuncinki ta hanyar ɓoye zancen nan ga kowa, domin ko kin tona ba shi kaɗai kika yi wa ba, amma idan kina ganin yage labulen shine maslaha, ga fili ga mai doki, ki je ki yi dukkan abin da kike so." Na ƙare maganar a fusace, sannan na bar wurin cikin sauri na faɗa ɗakina. Hijabi da makullin motata na ɗauka, sai jakata da na sakala a kafaɗa. Sautin kukanta da na ji ya cika falon yasa na ji zuciyata ta yi rauni, amma hakan bai sa na tsaya wata magana ko rarrashinta ba. Kai tsaye na fice falon na yi harabar gidan da sassarfa. Gaisawa na yi da baba mai gadi tare da wasu masu yi mana aiki, sannan na yi wa mota taki. Allah ya tsare suka dinga yi min har na fice daga gidan na hau titi. Zuciyata a cinkushe na isa gidan Binta. Bakin ƙofar gidan na tsaya har ta fito. Bayan na kira ta a waya saboda bana son shiga ta sa mu ɓata lokaci. Shiru ne ya ratsa tsakani bayan ina kwanan da muka yi wa juna. Mun yi tafiyar minti 2.5 kafin ta katse mana shirin da cewa, "Ina fata dai zuwan nan da zaki yi wurin mama abin da ya faru zaki sanar da ita, saboda kin fi kowa sanin kashi a ciki baya maganin yunwa." Shiru na yi mata tsawon sakwanni kafin na sauke ajiyar zuciya na yi magana fuskata a cure, gudun karya min kyakkyawan ƙudurina. Abin da zai kai ni daban, kuma bana so ki yi wani abin da zai sa ta fahimci akwai wata a ƙasa. Na yi niyyar yin komai tsakanina da Allah har cikin zuciyata. Ban damu da dukkan abin da zai biyo baya ba. Matuƙar za a lallaɓe wannan sirrin, domin ban san da wani ido zan kalle ta ba idan ta san wannan badakalar. Sannan ban san wace amsa zan baiwa mutanen da suka tsiye ni ba akan mugun sakacin da na yi har aka ƙulla wannan igiyar. Allah ya sani ina jin Sakina tamkar 'yar da na haifa, ko da ban isa kawo ta duniya ba. Ina yi wa mama kallon uwar da ta haife ni domin bata saki ƙofar da zan yi kukan rashin mahaifiyata ba. To akan me ni zan yi mata irin wannan mummunar sakayyar? Allah ma ba zai bar ni ba. Na kare maganar da wani sakin kuka wanda ya turnuƙo ni gadan-gadan yana neman fayyace kuncin da yake cikin zuciyata a zahiri. Shiru ne ya ratsa tsakani har muka isa ƙofar gidanmu. Tun kafin na yi fakin, ƙannena kuma ƙannen Sakina suka fara ihun murnar da ya saka ni jin wani sabon kuka ya taso min. "Anti oyoyo, mama ga anti ta zo." Abin da suke faɗa kenan yayin da wasu suka bazama da gudu cikin gida suna sanar da ita zuwa na. Sai da na goge fuskata na saita nutsuwata duka a lokaci guda, sannan na fito ina washe baki tamkar gonar auduga. Rungume su na dinga yi a jikina ina ambatar sunayensu cikin barkwancin da na saba musu cike da tsokana suna dariya. Hannun Aliyu na riƙe mai shekara 11, sannan na saba Ummi a kafaɗa, wato ƙaramar 'yar mama mai shekaru 4. Cikin gidan muka kutsa kai, sauran suka biyo mu har tsakar gida inda na hango mama bakinta har kunne cike da murnar zuwa na. Gabana na ji ya riƙe ya faɗi sanadiyar hango rama ƙarara akan fuskarta da jikinta har a cikin ƙwayar idanuwanta. Cike da mamaki da fargaba na sauke Ummi ƙasa ina yamutsa fuska cikin rawar murya na ce, "Mama, ciwo kika yi ne baki faɗa min ba? Wannan rama haka gaba ɗaya fakin rame sosai." Juyawa tai tana murmushi mai kama da na yaƙe ta ce, "Ni dai shigo daga ciki kafin ki yi ƙorafin. Dalilin da ya hana a sanar da ke kenan, gudun ki tayar da hankalinki, ashe ban tsira ba." A ɗarare na zauna idanuwa na a kanta har suka ƙare gaisawa da Binta, sannan ta juyo kaina tana faɗin, "Matsala ta da ke kenan Laila, abu kaɗan sai ki tayar da hankalinki. Komai fa nufi ne na Allah, sai ya ƙaddara yake faruwa, amma dukkin bikin ɗaga hankalinki a kaina da Sakina." Wani irin sautin dukan ƙirjina ya yi sakamakon sunan Sakina da na ji ta ambata. Bakina na rawa na ce, "Sakina kuma mama?" "Eh ita mana, wai akan ƴan yarkuwar da ta samu a ƙafa kika hana kanki barci don sakarci ko? To Sakina ba jaririya bace ballantana ki dinga tarairayar ta kamar tangaran, saboda sangarcin da kika yi mata kullum ganin kanta take yi kamar wata jinjira. Macen da za ta haihu shine akan dan ta yanke kike wani lalacewa a kanta?"
Dadadam! Cikin sauri na dafe zuciyata akan wani mugun bugun da ta yi min mai kama da aradu. Nan take na ruɗe gaba ɗaya, tashin hankali ya rufe ni. Gumi ya shiga feso min ta kowace kusufar gashi na. Lafiya kike haɗa gumi haka kamar wacce ta haɗiyi kunama? Mama, kin san fa'yar taki babu abin da ke ɗaga mata hankali kamar ta ji zancen haihuwa. Binta ta karɓi zancen tana dariya. Mama ta haɗe rai tana kallo na. Ina faman dariyar yaƙi ta ce, wannan sakarci ne kuwa, dan idan ba dan Allah ya kawo tsaiko ba, ai da yanzu ta ajiye min jikoki guda biyu ko uku. Shekara nawa da auren? Ga sa'o'in aurenta, duka 'ya'yan sun fara tasawa. To idan ma wani abu kike yi ki daina, tun muna shaida juna Laila. Yanzu haka kike so na mutu ba tare na ga abin da zaki haifa ba? Magana ta ta datse sanadin kukan da ya zo mata har tana saka gefen zaninta tana gogewa. Hankalina ne ya ƙara tashi. Cikin sauri na sauka da kan kujera na isa gabanta, na riƙe hannuwanta duka biyu. Hawaye na sauka wani na bin wani. Kafin na yi ƙarfin halin shanye kukan na maganta cikin sanyin murya, ki daina kuka mama, domin ba za ki mutu ba sai kin ga 'ya'yan da za su cika ɗakin nan waɗanda za mu haifa miki ni da Sakina. Naki nake so na fara gani don ke ce gaba da ita a komai. Saboda ko yanzu Aminu ya gama ginin gidansa sai an yi watanni ba a yi auren ba, ke kuma ko yau Allah ya baki ciki zaki samu. Saboda haka idan wani abin kike yi ki daina dan Allah. Zuwa yanzu yana da kyau a ce kin fara ajiye taki zuri'ar. Hutun ya isa haka dan Allah, ki bari na ga 'ya'yanki Laila. Gaba ɗaya ɗan kuzarin da nake da shi ya zuma me. Na saki hannunta na koma share hawayen fuskata saboda lugudan da ƙirjina ke yi ya hana ni nutsuwar yin abin da ya kawo ni. Kuma ban san ta ina zan fara ba, duba da irin maganganun da ke fitowa daga bakinta. Kafin wata dabara ta zo min farar ɗaya, babu zato ko tsammani, neman hanyar ɓullewa ya toshe min basirar hango abin da zai je ya dawo. Idan na yi gangancin farzar da saƙar da zuciyata ke yin, matsalar ta kawo ni wurinki kenan mama. Bari na sallami sa Aliyu su shiga daga ciki sai ki ji komai. Fata na ɗaya ki fahimce ni, ki kuma goya min bayan abin har ma ki bi mu da addu'a. Sororo ta dinga kallo na har na ciro kuɗi daga jakata na miƙa wa Ummi, sannan na ƙwala wa Aliyu kira ya shigo ɗakin da gudu. Ummi na ce ya riƙe su tafi wurin Ɗanladi mai shagon da ke unguwar su siyo dukkan abin da suke so, tunda ban samu nutsuwar riƙo musu komai ba kamar yadda na saba yi musu. Suka fice cikin sauri. Juyawar da zan yi carab muka haɗa idanu da Binta. A take na fahimci kallon kashedin da take yi min, amma na kawar da kaina kamar ban san tana yi ba. Na riƙe hannun mama muka yi ƙuryar ɗakin ta. A nan falo muka bar Binta zaune tana rafka tagumi. Zama na yi bayan na zaunar da mama, sannan na fara murmushin yaƙi saboda sanin abin da zan faɗa ɗin zai iya hargitsa mata ƙwaƙwalwa. Amma a haka na aro jarumta na yafa kafin na gayyato sabuwar nutsuwa, ƙirjina yana bugawa fal na ce, kamar yadda kika ji na ce wata magana mai muhimmanci ce ta kawo ni a yau, saboda ke ce uwar da ba ni da madadinta a duk faɗin duniyar nan. Ina so dukkan abin da zaki ji na faɗa ki ɗauki abin a matsayin ƙaddara da hukunci irin na Ubangiji, kuma ki ƙara imani akan cewa kowane mumini da kalar jarrabawar da ake yi masa, sanin bawa baya taɓa jayayya da hukuncin Ubangiji. Dakata Laila, fito min a mutum, ki daina yi min wannan zagaye-zagayen da ke neman fasa min zuciyata tun kafin ki farzar da abin da ke ranki. Shiru na yi mata saboda lagudan da ƙirjina yake yi. Amma magana da ta sake yi min akan na faɗa ko menene, ta yi imani da ƙaddara mai kyau da aka santa. Dole na jingine fargabar gefe na fito a mutum kamar yadda ta nema. Na ce magana ta gaskiya mama, jinkirin da kika ga na yi tsawon shekara 7 da aure na ba komai ya jaza min ba illa matsar ta faru da ni a baya. To wannan dalilin ne ya hana min haihuwarsa. Na sha ganin likita a ɓoye tun Nura bai sani ba. Har ta kai shi da kansa ya yi yawo da ni asibiti domin a shawo kan matsalar. Amma duk inda muka je zance ɗaya ake sanar da mu. Wai ba zan iya haihuwa ba saboda mahaifata ba ta da ƙwarin da za ta ajiye ɗa a cikinta. Sanadin wankin mahaifar da aka yi min a baya ta huje. Ko an yi min aiki ko an yi ɗinki ba lallai ne ɗa ya iya rayuwa a cikinta ba. Abu mafi muni, hatta ƙwayoyin haihuwar ma an ce mutuwa suke yi a jikina, ba sa zama. Wannan dalilin ne ya hana ni ɗaukar ciki tsawon lokacin nan da aka ɗiba. Kallon da take yi min ko kiftawa babu yasa na ji gaba ɗaya na tsargu, saboda kai koman da zuciyata ke yi min akan ta gano gundumemiyar ƙaryar da na shirya mata domin rufe abin da zai bankaɗe mana labulen mutunci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha.
Ban ji daɗi da na rayu domin na ji wannan baƙar rana ba. Ban ji daɗin da ƙaddara ta hana ki farin cikin da nake miki fata tun kina ƙarama ba. Ban so a kanki wannan matsalar ta kasance ba. Na so a ce Sakina ce ta haɗu da wannan jarrabawar ba ke ba Laila. Ina ma wannan shuɗaɗɗiyar ƙaddarar bata shigo rayuwarki ba. Tabbas zaman da nake yi a duniya domin tsumayin ganin 'ya'yanki ne. Laila, ki ce min ba gaskiya ba ne, zuciyata ta fara riƙewa. A ruɗe na isa jikinta na rungume ta tare da fashewa da wani zakin kuka. Ina shafe gumin da ya jiƙa mata goshi saboda tausayin kaina da tausayin ciwon da take ɗauke da shi, domin kalamanta sun gama lugugwitar da zuciyata, sun saka min raunin kuzarina. Mama, ki kwantar da hankalinki, saboda ni da Sakina duka abu ɗaya ne, abinta nawa ne, abuna nata ne, babu wariya. Ke ce ginshiƙin mu, ba mu da kowa a duniya idan ba ke ba. Lafiyar ki tafi mana samun duk abin duniya. Don Allah ki kwantar da hankalinki mama, saboda akwai wani tunani da na yi a zuciyata wanda nake da tabbacin shine zai kawo mana waraka, saboda akwai wata shawarar da wani likita ya ba mu ni da Nura. Babbar matsalar muna yi wa shawarar kallon kamar ta saba wa hankali ne. Shine dalilin da ya hana mu ɗaukar matakin da yanzu kina ɗauke da jikoki waɗanda suka fito ta ruwa da naman jikina. Wace shawara ce wannan wacce za ta ƙaryata mana zancen maƙaryatan likitocin da suka yi miki iyaka da farin ciki na duniya? Dan na san su ɗin ba Allah ba ne, ballanta nasa hana ya wanzar da abin da ya yi niyya a kanki. Faɗa min na ji, idan har bai kauce wa dokokin Allah ba, ni ma zan goyi bayan ta ko dan ganin jikokina. Ajiyar zuciya na sauke mai ƙarfi sannan na ce, sun ce za a bani maganin da zai raya min ƙwayoyin haihuwar da ke mutuwa a jikina. Sannan a haɗa ruwana da na Nura a saka a cikin wata mahaifar. Wai idan aka yi haka cikin zai rayu har zuwa haihuwa, kuma yaron ko yarinyar su fito lafiya ƙalau kamar a cikina na haifa. Wace mahaifar? Ban gane me kike nufi ba Laila, yi min ƙarin bayani ta yadda zan fahimta. Eh, nufinsa za a samo wata macen da ke haihuwa a saka mata ƙwayoyin haihuwar, sai ta haifa mana abin da za a samu. Wata kuma, eh, wacce ke haihuwa ba. To idan haka ne me zai hana Sakina ta yi wannan aikin idan an tabbatar ita ɗin tana haihuwa? Dan ya fa je neman wata bayan ba a san kalar jinin da za a haifo mana ba. To idan har haka ne mama, hanya mafi sauƙin duka Sakina ta auri Nura mana, sai ta haifa mana yaran kai tsaye, ba sai an yi wannan wahalar ba. Kallon da ta wargo min ya sa na yi hanzarin datse bakina, sannan na sha jinin jikina babu shiri. Amma gudun na lalata dama ta na yi sauran faɗin, na daɗe da wannan tunanin a cikin raina mama, saboda tun lokacin da na ji ba zan iya haihuwa ba, na shiga tsoron wace irin mace Nura zai auro min, don na tabbatar da cewa ko wace ce zan gasa a hannunta, matuƙar ta samu labarin dalilin da yasa zai aure ta, domin idan ta fara haihuwa za ta dinga yi min fariyar ita ce da gida ba ni ba. Dalilin da yasa na ji gara ya auri Sakina kawai saboda a yi tuwo na maina. To ba a garin mahaukata muke ba Laila, don ko bayan raina Sakina idan ta auri Nura banya. Don girman Allah ki bar zancen nan mama, wallahi zan shiga uku muddin ya auro min wata a matsayin kishiyar da za ta zo gidan nan don haihuwa. Na ƙara maganar saboda kukan da ya tike min murya kafin na ɗora da cewa Sakina ‘yar uwata ce mama, wacce ko bana duniya za ta riƙe min yarana kamar yadda kika riƙe ni bayan babu ummana. Shin za ki so wata ta zo gidana ta nuna min ɗan yatsa akan rashin haihuwa? Har abada bana fatan zuwan wannan rana, kamar yadda bana fatan Sakina ta auri mijinki ko bayan raina. Amma na amince a yi abin da kika ce, ko dan ke ma ki ga kalar naki irin a duniya. Don haka ki ɗauke ni ki kai ni wurin likitan na damƙa masa Sakina da hannuna domin ta yi muku dukkan abin da ake buƙata, matuƙar hakan bai taka dokar Allah ba. Mama, Sakina fa budurwa ce, samun ɗa ta hanyar ta yana nufin ta koma bazawara. Menene alfanun yin abin da zai rage mata martaba don kawai ta faranta min? Ko ranta ya dace ya zama fansa a wurin ki, zan yi amanna da hakan matuƙar ke zaki rayu. Ke amana ce a wurina Laila, kuma ke ce diyar da na so tun kafin na fara ganin waɗanda suka fito a jikina. Sannan ke ce mafi soyuwa a zuciyata duk a cikin 'ya'yana da na haifa. Ta yaya zan ki abin da na san zai saka ki farin ciki Laila? Gara na zauna a haka babu ɗa babu jika, matuƙar za a gurgunta budurcin Sakina ya bi iska mama. Don haka na haƙura da haihuwar, amma ban janye zancen aurenta da Nura ba, saboda ita ce za ta wanke mana duk tsohon mikin da muke da shi akan rashin haihuwa da sabon da za mu ƙumsa.
Idan har Nura ya auri wata ta zuba masa 'ya'ya, babu wannan maganar Laila, domin Sakina 'yar uwarki ce ta uwa ɗaya uba ɗaya. Ban amince da wannan maganar ba, kuma idan kina so na ci gaba da shakar numfashi a doron duniyar nan, ki jingine wannan zancen, domin aure tsakaninta da Nura na haramta shi har duniya ta tashi. Idan kuma aka yi shi bayan raina, to ban yafe ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba mama, kada ki yi mana baki akan abin da Allah bai haramta ba. Ki nutsu da kyau, na san za ki fahimci abin da nake so ki gane, don haka ni zan tafi, zuwa dare zan kira ki na ji hukuncin da kika yanke. Saboda kiris Nura ya rage yayi aure, don ya fara nuna min gajiyawarsa akan rashin haihuwata, wanda na sani ko bai faɗa min ba, neman aure yake yi. Kuma da a kawo min wacce za ta hana ni numfashi mai ƙarfi, gara Sakina ta shigo a matsayin matarsa, mu yi zaman mu lafiya kamar yadda muke yi a yanzu. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Zan faɗa maka duk sirrin da ke zuciyata abadan.